Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Wake da
Waje.
Allah ya gata malam.
To muna gode wa Allah.
Sosai ko, Allah ya gata malam.
Allah ya kuma mana dawowa.
Sosai ko, mun dawo, Allah ya gata.
Ɗalibai suna ta ina makaranta?
Sun ji shiru, Allah ya
Sun shiru. Eh, ga wajen ya tafiya.
Allah ya gata malam.
Ya tafi Lagos.
Allah ya gata.
To amma dai Allah ya shi lafiya.
Lafiya kalau.
Kuma da suka ganka haka, ai sun san ka je Lagos.
Allah ya gata malam. Allah ya gata
A ka da koma ko?
Allah ya gata.
Dai an diba. Ko ba ka wani ne?
Haka yake, Allah ya gata Da abu ba?
To maja baki ne ya tafiya. Yawwa, abu ko?
Abu. Abu, Allah ya Da dodon kodi.
Duk ka diba. Duk ka diba.
Allah ya gata malam.
To maja baki ya dawo.
Allah ya gata malam.
Karatu an dora.
Sosai ko, Allah ya gata malam.
A yau wannan lokaci muna nan a cikin littafin nan na Kitabu Siyasiya wa Umur Mulkiha.
Allah ya gata malam. Sosai ko, Allah ya gata.
Littafin da yake jawabi dalla dalla kan yadda ake shu'uni da mulkin ƙasa da tasarrafinta.
Sosai Sosai ko.
In an ci riba, mu ce an ci.
Mu faɗa.
In ba a ci ba, To a ina muke, maja baki?
Faɗa za mu yi, Allah ya gata malam. Ai sabon babi.
To kafin babu maja baki, Bari ne gaisuwa.
Allah ya gata malam. Yawwa. A ɗan gaisar ba.
Akwai wannan yaro, Sanata Safiya ne Existing.
Existing, Allah ya gata.
To muna gaishe shi.
Allah ya gata.
Montan mu na Gombe ba?
Eh, sosai kuwa.
Da sauran montoci.
Na gaba ɗaya.
Akwai wani ma na Maka.
Allah ya gata malam.
Ɗan nan cikin garin nan ne na Kano.
Alhaji Kabiru ba?
Alhaji Kabiru ko?
Alhaji Kabiru, Allah ya gata.
To muna gaishe shi.
Sosai kuwa, Allah ya gata.
Akwai ita shugaban makaranta, Hajiya Fatima Sakashi.
Eh, ta gaba ɗaya. Sosai kuwa, Allah ya Da ma monitan mu na Lagos.
Muna gaishe ta. Na Lagos.
Eh, ina Mun gaisa.
Da na ko ina ma. Duk ko ina muna gaishe su.
Allah ya gata malam.
Akwai Dr. Garba Musa.
Sosai kuwa, daktan makaranta.
Daktan makaranta.
Yawwa.
Kuma na hannun daman Walin makaranta.
Walin makaranta. Allah ya gata malam.
To muna godiya.
Sosai kuwa, Allah ya gata Ga wannan rasuwa da aka yi wa makaranta.
Ja ka to daga Makaranta, eh, Bala Musa ba?
Sosai.
Tsohon gwamnan Kaduna.
Sosai.
Allah ya gafarta masa.
Ai ka san shi ma gwagwarmayar sa ai taro material.
Ah, ai, taro Allah ya gafarta masa.
Namu ne, Allah Babun.
Ah, madakin ladina manu.
Allah ya gata malam.
Wannan dan mata hawa.
Allah ya gata malam.
Ja karatu, malam ce ga babi za a yi.
Fi munaza'atun baina ulama jami'at raw material wal umara'i.
Shi littafin nan madaki.
Allah ya gata malam.
Bai ba komai ba.
Ai komai da shi, Allah.
Ai ne kitabu siyasiya.
Allah ya gata malam.
Kuma gashi zai magana jami'a.
Shi ne fa ai.
To komai yana ciki.
Komai da ruwanka kenan.
Kundum ne.
Allah ya gata malam. Allah ya gata malam.
Malam ce babi ne da jawabi dangane da sato kasa kasi.
Allah ya gata malam.
Je komo da ake yi tsakanin shugabanni da kuma malaman makaranta.
Allah ya gata Yawwa, Allah ya gata. Allah ya gata malam.
Aka ce ASUU ko?
Asa, Allah ya gata malam. Jami'ar Raw Eh, Allah ya gata malam.
Raw material. Eh, wani.
Allah ya gata malam.
Wannan jami'o'i na gwamnati ba na ya ayo nasu ba ne?
Na ƴaƴan
Ya ayo malau zai dan karatu digiri shekara 6.
Ina Can ma ya gama, ya Allah gata.
Ah!
Ya ce ya gama.
Eh, jama'a ce zai karatu ne dangane je koman da take faruwa tsakanin waɗannan, zai fahimtar sa.
Allah Allah ya gata malam.
Da wannan littafi.
Qala al muallimu.
Malam ya ce
Fi fami jami'ati dalla dalla.
A fa fahimta irin ta wannan makaranta. Kada ka ce saboda kai ko fahimtar ka a ai ma mana yanci.
Ta makaranta Muna da shi.
Kamar ni ba da yancin faɗa abin da yake ganin yayi daidai.
Allah ya gata malam.
Ai na
Duk Najeriya kana da ɗalibai.
Zaman wani nake yi.
Zaman raw material.
Ja ka to zan faɗi fasaha da hikima da iya fahimta wannan makaranta.
Allah ya gata malam. Ad-dalila hadhihi al-munaza'ati.
Malam ya ce dalilin wannan je komo da ke tsakanin waɗannan shugabanni da malaman wannan jami'a.
Huwa anna al-umara la yuriduna an yara abna'i raw material an yakbiru.
An yi kabiru. Malam ya ce bisa dukkanin alamu shugabanni ba su da buƙata.
Yawa.
Ba sa so ɗan talaka ya zama babba.
Allah ya gata. Wai wai.
Ai to wai da ka dokin yau.
Allah ya gata.
A Karatun kenan.
To ko aya haka. Aya haka.
Na ce karatun kenan.
A fasa.
To ba ga alamu ba. Yaro ɗan talaka yana son yin digiri shekara 4, yan 6 ko 7.
Allah ya gata. Allah ya gata malam. Wai wai wai.
Wannan shi ne dalili.
Allah ya gata malam.
Shi kenan.
Allah ya gata.
Da ka to
Yo aya haka ko, Allah ya gata malam.
To gashi ana yi.
Allah ya gata malam.
Ba ka kana da hujja ba. Da ka to
Ad-dalilu ala qawlil muallimi.
Dalilin da yasa malam ya faɗi haka. In ji malam. Komai da hujja yake.
Allah ya gata malam.
To ga hujjojin nan.
Ad-dalilu ala qawlil muallimi haza.
Dalilin da yasa malam ya faɗi hakan nana.
Fi sanata 2091.
A wani bincike da littafin nan ya yi.
Allah ya gata
Da wannan makaranta ta yi a shekara ta 2019.
Allah ya gata Allah ya gata malam. Kanatin Najeriya fi makani 25.
Wannan ƙasa ta Najeriya ta kasance ita ce a duniya ta 25
Allah ga tumanin. Fi jamahirul lazina yursalu auladahum ila Amerika da talabul ilimi.
Daga cikin dukkanin ƙasashen duniya da suke tura 'ya'yansu zuwa ƙasar Amurka domin neman ilimi, Najeriya ita ce ƙasa ta 25 A daraja wurin mai ba da gudunmawa ta hanyar neman ilimin ɗaliban nan ga waɗancan ƙasashe ko ga waccan ƙasa.
A daraja, Allah.
An ɗebi dukiya.
Allah.
Ga jami'a.
Su can karatun da sauƙi a wajen su.
To ku gyara wannan mana. Kuma ɗaliban nan Ɗaliban nan wanda yi a wannan gidan ya fi kwari ma aka ce.
nan kuma kuɗi za a ɗiba maɗuɗai a je a zuba. Na cikin gida.
Ah!
Allah ya Can da zaka je a jefa ma ya kwamfuta a lallaba ka yi ka wuce kawai.
Ja ka Sai gani.
Allah ya tuma.
Amma Najeriya ita ce ta 25 a jerin gwanan ƙasashen da suka fi kowace ƙasa kai ɗalibai ƙasar Amurka
Wai wai wai. Subhanallahi. Wa qad ragargazat 45 miliyar dolaratun. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Eh, kai ma ka zama combine harvester ba.
Na ɗin katin nan. Gida ni ma wanda Combine harvester.
Allah ya Allah ya
Eh, zamanu. Aka ce an ragargaza.
E, wa qad ragargazat 45 miliyar dolaratun. Allah ya tumala.
Haka yake. Naira miliyan 514.
Dala, Allah ya tumala.
Na dala.
Dolaratun.
Dolaratu.
Aka ragargaje.
Dala miliyan 514.
Wa qad ragargazat.
Ragargaza. An ragargaza su.
Inna lillahi.
Domin me? Ba waɗancan yara karatu a watan shekara.
Inna lillahi.
Na 'ya'yan a yau mala'u ko?
Ƴaƴan ayyal mala'u.
Na mala'u ne mana.
Aka ragargaza dala miliyan 514.
Da 14.
Inna lillahi.
Jakatu.
Wannan fa tattalin arzikin wata ƙasa ce a nan Afirka.
Ba da ya maru. Ɗaliban makarantar na sun haka. Ne ka fasa.
Inna
Ja karatu.
Wa qad kana da hazihi malu min mali Roma.
Malam ya ce ko shakka dukkanin alamu sun nuna wannan dukiya dukiya ce ta talaka. Ya ringa biyan kuɗi. Kai ba ɗan kasuwa ba.
Allah ya tuwa.
Kai baka da gona, baka da shago, ba noma kake ba.
Inna
Dan kana mukamin gwamnati shi kenan sai a ji kaza, sai a ji kaza. To ai na ka samu.
Allah ya tuwa.
Ya gatu.
To yanzu dai kaga, Allah ya malam, wani abin damuwa daban kuma shine yanzu kaga daga 1999, Allah ya tuwa, da aka dawo wannan demokuraɗiyya.
Na'am. Shi yajin aiki, eh, na'am.
To yajin aikin da aka yi, Allah ya malam, wato in ka ji sai abin ya mamaki.
A'a.
Bari ka ji.
Karanto shi mata.
A cikin shekara ta 1999 an yajin aiki na wata 5.
Ji gaba zalafi.
A ta shekara ta 2001 an yi yajin aiki na wata 3.
Kana ji fa.
A watan Disamba shekara ta 2002 zuwa watan Janairu shekara 2003 an yi yajin aikin sati 2.
Kana fa ji.
A shekara ta 2003, Allah ya malam, an yajin aiki na wata 6.
Kana fa ji.
A shekara 2005 an yaji na sati 2.
Kana fa ji.
Na shekara 2006 ne ya zama mafi karanci na mako ɗaya.
Mako ɗaya.
Eh, a shekara ta 2007 an yi na wata 3.
Kana fa ji.
A shekara ta 2008 an yi na wata 3. A shekara ta 2009 an yi na wata 4. A shekara ta 2010 a watan Janairu an yi na wata 5, Allah ya A watan Yuli shekara ta 2013 zuwa watan Disamba na shekara ta 2013 an yi wata 5 da kwana 15.
Ja karatu.
A watan Agusta shekara ta 2007, Allah ya malam, an yi yajin aiki na daga watan Satumba, an yajin aiki na wata 1 cir.
Gaya musu dai. Na malaman jami'a.
Na malaman jami'a. A watan Nuwamba shekara ta 2018 zuwa Fabrairun shekarar da ta wuce an yajin aiki na wata 4. A wannan shekarar daga watan Mayu, daga watan March, Allah ya malam, har yau a watan Maris, har yau yajin aiki ake yi na tsawon wata 8 da kwanakin da har yau bai kare.
Tattare min dukkanin su ya tashi kamar nawa kenan?
To jumlatan ya zama kusan wata 49.
Shekara 4 cif.
Shekara 4 har da wani abu.
To yajin aikin a Najeriya shi ma ya digiri.
Sosai ku.
Allah ya
Sosai ku, Allah ya gata malam.
Bai gara wani.
Wa shekara 4 ne.
To yajin aikin ma ya yi digiri.
Shi ma ya yi Ya tattara watannin ya yi digiri.
Ya tattara watanni ya yi digiri. Saboda haka a Najeriya ba ɗan adam ne kada yake digiri ba.
Yajin aiki ma ya yi
Yajin aiki ma ya yi digiri wa fifa mahazar madrasa.
Saboda haka namu nan ƙasar babba ne, Allah ya Dan ba wata ƙasa da take yajin aiki mai
Babba ne. ya samu mukami. Sai a nan.
Na Najeriya ne ya yi digiri.
Daga wannan jami'a ta dalla dalla.
An tabbatar.
An tabbatar da cewar Jami'a yajin aiki Na makarantun gaban jami'a.
na Najeriya. Na raw material.
Na raw material.
Yayi digiri.
Wayannan ASUU, wannan jami'a ta ba wa yajin aikin Najeriya Digiri.
digiri. Eh, shaidar digiri, Allah ya Duk duniya ko ba wani yajin aiki da ya yi digiri in ba na Najeriya
Ba ka ba. In ba Najeriya ba, daga wannan jami'a. Ta dalla
Shi ma zama babban ɗalibi, Allah ya gama.
Ja ka
Qala al muallimu.
Malam ya ce ga zai abin da zai faɗa.
Hunaka mushawarata.
Yana da shawara guda biyu rakkin.
Fa'alal umara'i.
Cewa su shugabanni.
An yi kwaikwayu ihda jama'irul ifriqiya wa hiya Angolatu.
Da a ce za su ɗauki shawarar malam.
Allah ga tumala.
Mahukunta sai su kwaikwayo da wata ƙasa a nan lardin Afirka.
Allah ga tumala.
Ita ce Angola.
Allah ga tumala. Ƙasar Angola ba.
Angola, eh.
Allati dakatat majalisu shuyukiha.
Ita ce wannan ƙasa da ta dakatar da majalisar mulkinta guda biyu na wakilci. Maganar sanatoci da 'yan Masar tarayya.
Ta ce ta dakatar.
Dalilin da sa ta dakatar da su tsawon shekara guda.
Allah ga tumala.
Ambaliyar ruwa aka yi a wani ƙauye.
Allah ga
Ruwa ya cinye gidajen raw material na ƙauyen.
Na ƙauyen, Allah ga To. Allah ga tumala.
Aka zauna aka yi lissafi, abin da za a gina gidajen waɗannan raw material ya yi daidai da abin da za a kashe wa wato sanatoci da masa tarayya na wannan ƙasa. Sai aka haɗa aka yawo ɗaya, aka dakatar da sanatoci shekara guda, aka dakatar da su ma waɗancan rep shekara guda, aka tattaro kuɗin da za a ba su na abinci da waye da waye.
Waradat nuquduhum litallafa raw material.
Aka tattare wannan kuɗi na shekara guda na wannan al'umma domin tallafar rayuwar raw material na wancan yanki da abin da ya shafa.
Aka ce su yan majalisar su da Ba a buƙatar aikin su wata shekarar.
Su da zauna. Ba a buƙata domin ita rayuwar raw material tana da muhimmanci.
Ita ce Allahu akbar. Wace ƙasa ce wannan?
Angola.
Angola.
Angola tu ma da Angola tu.
Angola tu. Inna lillahi.
Eh, ƙaramar ƙasa.
Allah ka Allah ga tuma.
Da babban hankali.
Karamar ƙasa ba Da babban hankali.
Da babban hankali. Ah, ya ga
Wannan tamu ko, Allah ga tuma.
Da karatu na ce.
A dai ba.
Babban ƙasa ko da hankali.
Allah ga To shine fa.
Ƙaramar ƙasa da babban hankali. Ba ka cikin kenan.
A babban ƙasa da hankali.
Da hankali.
Ƙaramar kuma da babban hankali.
Ya karatu.
Allah ya gata malam. Wa aidan.
Kazalika da inji malam.
Fa'alal ulama il jami'atu raw material.
Yace ga fa shawara ta su ma wa'annan malaman jami'a.
Allah ga tuma.
Zaman wani nake yi.
Kamar raw material.
Waye ba ba shawara ba.
Ya kamata.
Ya karatu.
An yi jahidu jihadal ilmi min al-asasi.
Ku yi jihadi, ku yi jihadi, ku yi jihadi akan ilimi tun daga tushe.
Yau Allah ga tuma.
Eh, wani Firamare ba magana.
Yau yau. Allah ga tuma.
Kuma kana tsammanin ya zo ya jami'a?
Allah Shine Allah ga tuma.
Ya yi me? Idan kuka yi jihadi Me kwan ku ce kuna jihadi iya abin da ya shafe ku.
Tun daga ƙasa. Yau.
Ku yi jihadi tun daga ilimin firamare na sakandare, a ce akwai wata haɗaka ko sau ɗaya ana yi a shekara tsakanin wakilcin mutanen firamare da na sakandare da sauran manyan kwalejoji ko ku samu gamayya.
A yi magana guda ƙwaya ɗaya.
A ce yau ASUU tana kuka akan lalacewar ilimin firamare, a ce yau ASUU tana kuka akan lalacewar ilimin sakandare, a ce yau ASUU tana kuka akan ilimin gaba, wato ainihin Gaba sakandare.
A ce ba Gaba da firamare. Eh, gaba da secondary, Allah ga tuma.
Kwaleji ko Da polytechnic.
Kwaleji. Haka yake, Allah.
To in za ku yi irin wannan kuka, to ƙasa za ku samu goyon baya kuma da bai ɗaya.
To duk ƙasa za su samu goyon baya. Allah ga tuma.
Haka ne?
Haka yake, Allah ga Allah ga ai shine Allah ga Allah ga tuma.
Na'am. To wannan shine. Amma kafin sa ɗau shawarar nan, muna addu'a.
Allah ga Yawwa.
Allahumma arzuqna miliyan 1000 sau tabi wadari wadaraja wasayyara wal aulad.
Amin. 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 Amin.